Gwamnatin Jihar Katsina ta jinjina ma kamfanin Amaxon Renewable and Engineering Company Limited bisa ƙwazonsu na canja sabuwar rayuwa ga matasan jihar Katsina da ma sauran jihohinmu a Najeriya. Mai taimaka ma gwamnan jihar Katsina akan harkokin ɗalibai, Honorable Muhammad Nuhu na Gaske, ya faɗa haka a ranar Juma'a 14 ga watan biyu shekarar 2025, lokacin da ake yaye ɗaliban da suka kammala amsar horo na musamman akan yadda za su haɗa da kuma amfani da makamashi na rana, wato solar installation a turanci. Ya ƙara da cewa:
Gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode ma Allah da ya ba mu dama da iko muka zo muka gane ma idon mu irin abubuwa da ake da suka shafi ɓangarorin engineering, wanda abubuwan da muke da sun karkata can ɓangaren medical abubuwa da kuma other students. So wannan wuri da muka zo zai ƙara jawo hankalin mu karkato ɓangaren shi ma engineering, wanda yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da shi kanshi mai girma gwamna ya ba da shawarwari mu karkata a wannan shekarai domin ƙirƙiro wasu tarurruka ko kuma wasu workshops da za su ƙara haɓaka basira ko kuma fasaha ta ɗalibai daga kowane ɓangare. Gaskiya dai dole za mu yi recommending abin da suke, duba da tun da ka zo ka ga irin abubuwan da ka ga ana yi, ga kayan aiki nan ka gani a ƙasa ba kuma daga inda ka gane zo yadda ɗaliban suke, za ka tabbatar da cewa suna abin da ya kamata. Kuma mu kanmu muna bibiyar abubuwan da suke a shafukan sada zumunta, muna ganin abubuwan da suke yi na taimaka ma ɗalibai, na haɓaka da kuma taimaka ma jiha baki ɗaya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka musu da alheri. Kuma in Allah ya yarda wannan workshop da aka yi, mu kanmu ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da za mu ƙirƙiri irin shi. Muna da ɗalibai da ke karatun engineering da yawa, ka ɗauka polytechnic da kuma other states, wanda ɗaliban mu za ka ga suna wannan karatun. Za mu ƙirƙiri wani abu da su domin mu ƙara haɓaka basirar ɗalibai a faɗin jihar nan Allah ya yarda.
Da yake jawabin godiya, shugaban kamfanin Amaxon Renewable and Engineering Company Limited, Injiniya Abdulmajid Muhammad Salisu, ya ce:
Zan fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu ikon ganin farko da kuma ƙarshen wannan training da muka yi, vocational training da muka ba mu matasa. Kusan zan ce Amaxon Renewable and Engineering Company Limited ba baƙuwa ba ce, domin wannan ba shi ne karon farko da muka fara ba da horo akan yadda za a ringa amfani da makamashi na hasken rana ba. Zan iya cewa wannan shi ne series na biyu wanda muka yi shi. Mun yi na farko for beginners, ma'ana waɗanda suke ƙoƙarin fara koyon yadda ake neman yadda za a koyi ainihin aikin. Na biyu kuma wannan mun yi shi ne wanda zai zama na gaba da shi, wato advance. So wannan essence ɗin da ya sanya muka ga ya kamata mu yi wannan training ɗin shine muna kallon yadda yanzu duniya gaba ɗaya ta karkata akan ainihin wannan haske na makamashi na hasken rana. To wace irin gudunmawa ce za mu ba da a matsayinmu na injiniyoyi? To shi ne ya sanya muka ga cewa tunda kamfaninmu muna yin ayyuka da yawa, to me zai hana abin da ake ce ma capacity building program mu ƙirƙire shi ta yadda zai kasance mu ma wannan zai iya zama kamar abin da ake ce ma corporate social responsibilities ne da ake bayarwa. To wannan shi ne abin da ya sa muka ga ya dace mu ainihin assasa wannan training. Ba zan manta ba, kafin second version na wannan training ɗin, mun bayar da horo ga jami'a ta Jami'ar Transport University Daura, Polytechnic Daura, da kuma ainihin Federal Medical Center. Ainihin injiniyoyinsu da kuma technologists ɗinsu muka zaƙulo few number muka ba su training na kwana 2, waɗanda suna da waɗannan solar system da aka haɗa musu. Amma don a samu sustainability, abin ya zama ya ɗore kuma an ƙara samun awareness, to muka ba da wannan horo na kwana 2, wanda kuma cikin hukuncin Allah ya ba da ma'ana matuƙa. To dama mu abin da muke ma kenan, ya za a yi mu iya mu shigo mu adding value, domin idan ka bar ilimi a tare da kai kai kaɗai, to ilimin nan zai zo ya mutu. Ran da kuma ya aka ce babu kai, shi kenan ya tafi.
Amma a lokacin da zaka zo kana yaɗa ilimin nan, kai ma a nan za ka ƙara samun wani ƙarin ilimi, ba don komai saboda zai baka dama ka ƙara zuwa kana research. Kuma duk wanda ya amfana da abin da ka koyar da shi, har abada ba zai manta da kai ba, kuma har wurin Ubangiji za ka samu lada. To, abin da muke buƙata, mu samu canjin society ɗinmu ya kasance maimakon tunanin da ake cewa ana yin a haɗa gyara samun sa'a ko wani abu, wannan zai zama duk wanda zai zo ya shiga ya zama da ya je zai haɗa abu, to akalla da confidence zai haɗa abu. Wanda aka haɗa mawa sai dai a ce Allah sa albarka. Cikin hukuncin Allah mun yaya ɗalibai kusan 25. Wancan da muka yi mun yaya ɗalibai 30 da wani abu. Wanda shi wancan na farko, kamar yadda na ce maka, ko beginners ne, sun fara ko secondary school gare ka, kai har waɗanda ma electrician ne, waɗanda ba ma su je makarantar ba. Tunda dama abin da ke da kwai, akwai wanda kawai sana'a ce ya koya kuma yana yi yana cin abinci. To, ya za a inganta mashi ita saboda ya kasance abin ne ta yadda ake buƙata? To, akalla wancan mun samu mutum 30. Wannan ko saboda advanced one ne, sai waɗanda suka acquiring wancan matakin farko, sannan kuma ya ta'allaka akan lissahe-lissahe da sauransu, da wanda bai je karatu ba zai ba shi wahala wurin wannan lissafi. So da haka shi sanya wannan karan yawanci muka samu daga masu digiri, masu diploma, masu masters, har masu PhD cikin hukuncin Allah, alhamdulillah. To, wannan mutum 25 muka samu a wannan matakin.
Wannan abu koko?
A'a, wannan ansa ba haka take ba. Abin farko da muke buƙata dai shine mutum ya sa ran shi, ina son in koya, kuma in na koya zan je in ringa practice. Wannan abin da ka samu wannan abin da, to in cikin hukuncin Allah mu kuma za mu ba da gudunmu mu ga yadda za a yi mafarkinka ya zama ya tabbata.
Wasu daga cikin wanda suka amfana da wannan horo sun tofa albarkacin bakinsu da yadda suka ji daɗi a wannan horo. Annur Usman, wanda ya zo daga jihar Zamfara, shi ma ya ce.
Na'am, daman Amexon ina bibiyar abubuwan da suke yi da ma wasu kamfuna waɗanda suke yin wannan, wanda daga ƙarshe na duba, na auna, na gano cewa su na Amexon ɗin ya fi na zo na yi training ɗin tare da su. Sannan ba zan manta ba, akwai wani abu da ya faru nan ba da daɗewa ba a jihar Zamfara, inda irin waɗannan yaran da ke harka aikin sola, ta yadda ba sun je sun koya ba ne, kawai suna yi da ka ne. So daga ƙarshe dai akwai wanda ya je ya haɗa wasu wa wani sola yana cajin wayoyi da shi da ma wasu batirka haka. So ya je ya haɗa shi ba daidai ba saboda ba bai je ya koya ba. Daga ƙarshe dai wuta ta zo ta tashi wurin, wanda shi wannan da ke aiki da abin nan ɗin dai, magana da nake da kai, ya dai rasa rayuwar shi dan ya ƙone ne gaba ɗaya. Har wutan ma ta nemi ta ɗan shiga cikin wasu gidaje da makwabtan shi, Allah ya takaita abin da aka samu ma a kashe. To, a bisa ga wannan dalilin ne yasa nake kallon cewa akwai buƙatuwar gwamnati, al'umma na ta da ma wasu ƙungiyoyi wanda ba gwamnati ba waɗanda ke taimakon al'umma, ya kamata a ce sun dibi wannan al'amarin sun shigo ciki. Su waɗannan mutane, yaran da ke harkan koyon aikin sola, akwai da ma waɗanda su ma ba su fara ba, amma suna da sha'awa. So akwai buƙatuwa a jawo su, a yi ƙoƙarin ya za a koya musu yadda za su yi abun don kauce mai matsaloli ire-iren waɗannan. Amma wanda na tabbata Amexon za su iya, dan training da muka yi na tsawon sati 2, na ga capacity da su Amexon suke iya yi. Dan ni kaina ma trainer ne a wani field ɗin. Don haka in zan zo in ce ka bani training yini ɗaya ne, zan iya gano kana iya ko ba za ka iya, dan ni ma mai trainer ne ma.
Abdulhakim Aminu daga jihar Kaduna ya ce.
Gaskiya wannan wani ilimi ne wanda aka ba mu, wanda ya ga ce ma ga shi ga inda za ka same shi, gaskiya ba za ka same shi ba. Yanayin da aka buɗe mana fagen karatun nan, gaskiya wani abu ne, wani ilimi ne wanda shi injiniya ya samu kuma ya zo ba ha'inci, ya zo ya buɗe mana shi basics ɗin gaba ɗaya da kuma da muka fahimta yadda za ka san menene renewable energy da shi solar energy da ma ake amfani da shi ta wutan da ake samu ta rana, da kuma yanayin yadda za ka yi amfani da solar ka har kana sana'a.
Har ka je client ɗinka sai ya gaya maka gashi gashi abin da yake so, kuma za ka ga gaba ɗaya ka fahimtar da shi da
Malaman masu ba da horo akwai Injiniya Ahmad Sani Ƙofar Bai, Abdullahi Salisu, Adamu Nazifi, Ibrahim Bello Ahmad, Tajuddin Shakir. Taron ya gudana ne a farfajiyar kamfanin da ke kusa da gidan gwamnatin jihar Katsina da ke unguwar Modoji a garin Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.